Iskan guguwar siyasar 23 ya fara kaɗawa. Amma abin jin daɗi na a nan shine baka taɓa jin wani ɗan jam'iyyar APC ya sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya ba. Sai dai ka ji wani ɗan wata jam'iyya ya sauya sheƙa ya dawo cikinmu. Kaga sai dai hamdala, akwai alamun nasara. Kullum ganin kake yi mutane na fita daga wata jam'iyya zuwa wannan jam'iyya tamu ta APC.
Allah sarki. A Sokoto ma na ji an ce wani ɗan siyasa da ake kira Garba Wan daga mazaɓar Rijiyar Ɗorowa B da ke cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu ya bar jam'iyyarsa ya dawo wannan jam'iyyar ta mai tarin albarka ta APC.
Tabbas gaban ido na an kai. Sannan kuma akwai wani jigon siyasa a mazaɓar Sokoto ta Kudu da aka kira Buhari na Malam, shi ya amshe shi tare da wasu jigogin 'yan siyasa kuma tsofaffin shugabannin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, wato Malam Yawo Ɗanɗa da kuma Honorable Aminu Sani Liman, su suka amshe shi.
Sunana Garba. Na kasance ɗaya daga cikin exco na jam'iyyar PDP. Kasancewar irin rashin adalcin da gani wanda yake yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ne ga babu mafita irin in jawo jama'a ta da ni da jama'a ta mu dawo jam'iyyar APC. A hakikanin gaskiya, ba na shigo jam'iyyar APC da wata manufa ba. Allah shi ake kuma na shigo da tsakani da Allah.
Mun yi farin ciki ƙwarai samun jigo jagora, alal akalla yana tare da mutane waɗanda su sun kai taimaka har suka samu mutane da yawa PDP a wannan yanki. Muna kwaɗayi ne kuma Allah ya taimaka ya kawo mana shi cikin sauƙi akan rashin adalci da zalunci da mutane ne na PDP da suke yi. Insha Allah Garba, muna baka tabbacin adalcin da muka isko ciki APC muka ci gaba da yi ne, kuma insha Allah za ka haɗu da shi. Kuma za ka ji daɗi kuma insha Allah ta'ala.
Abin da sani na Garban shi na tayar da ɗimbin magoya bayanai maza da mata, waɗanda ya zan duk wanda a cikin wannan mazaɓa ko waɗanda a cikin wasu runguna da waɗanda wasu yankuna na wannan mazaɓa sun san muhimmanci ne, sun san irin ƙwazon da suke da ƙoƙarin da suke. Don haka da muna baka tabbaci Garba, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin da ganin mun kwatanta adalci tsakanin mu da kai bisa ga rashin adalci da ka gani can ka baro, ya zan ka tona inda ka tsammanin adalci kuma insha Allah za ka same shi. Fatan mu shine addu'a, kuma duk mu duka mu ƙara sa hankuri ga al'amuran da za mu fuskanta gaba, mu jajirce, mu tabbatar da cewa abubuwa za su yi yadda ya kamata. Da ikon Allah, idan Allah ya mu da yadda an ka samu damammaki da nasarori da mu da duk yara matasa da ke biye da mu, kamar da mun ka faro inda an ka hito, insha Allah za mu iyakacin namu ƙoƙari mu tabbatar da cewa gwargwadon matasa sun samu gwargwadon abin da Allah ya ko. Muna fatan Allah ya saka ma dukkanin sauran waɗanda sun ka ƙara ba shi Garba shawara na shi dawo a zaman su tare, da kuma irin shi kuma nashi tunani da ya yi da manuhohi ne na alkhairi da ya shigo da su. Muna fatan Allah su sa kuma wannan manuwar ta alheri Allah ka tabbatar shi ta gare mu, gare shi da sauran 'yan 'ya'yan jam'iyya gaba ɗaya.
Allah ya taimaki mai girma chairman. Na zo ma da wani labari mai daɗi. Gaskiya, magana gaskiya, Buhari na Mallam ya burge ni kuma ya cince yabo. Domin shine na farko wanda ya fara karɓo waɗanda suka canza sheƙa daga jam'iyyarsu zuwa wannan jam'iyya tamu ta APC a duk faɗin jihar Sokoto. Allah ya taimake ka.
Ai manyan-manyan jigogin jam'iyyarmu da na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Sokoto ta Kudu suna sane da irin ƙoƙarin da Buhari na Malam ke yi. Kuma babban dalilin da ya sa ya samu nasarar haka shine adalci da faɗi tashi da ya koya daga jagoranmu. Saboda haka ina ƙara kira Ga sauran 'yan jam'iyyarmu, musamman matasa, da su yi koyi da Buhari na Malam wajen farauto ma jam'iyyarmu magoya baya domin ta samu nasara wurin zaɓuɓɓukan da za a yi a shekara ta 2023.